أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonanmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube, zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Wato yau za mu yi magana ne game da halin da ƙasar Najeriya ta tsinci kanta, wato take ciki, duba da wasu abubuwa da suke ta faruwa tun lokacin da shi wannan shugaba ya ansa mulkin ƙasar Najeriya. Hakan ya sa Najeriya ta ɗan faɗa wasu halaye na daban, wanda a koda yaushe mu muna ƙoƙarin muna taya ƙasar Najeriya da addu'a Allah ya fitar da ita irin halin da ta tsinci kanta a ciki. Tunda duk inda ɗan uwanka yake musulmi, dole in wani abu ya same shi ka jajanta mishi. Duk da ko ina an san akwai inda ake jin daɗi, akwai kuma akasin hakan. To a ƙasar Najeriya akwai wasu mutane da suke ƙoƙari suke so su ga sun fitar da 'yan uwansu daga cikin ƙunci da suke ciki da kuma irin talauci haka, wanda kuma alhamdulillahi muna ƙara godiya ga Allah yanda wasu da dama suke ƙoƙarin ganin sun tallafa ma talakawa don dai talakawa su samu sana'o'in yi wanda za su iya riƙe kansu. Akwai waɗanda suke ƙoƙari suna rarraba kama daga kan mashin har zuwa keke napep da motoci irin gwab-gwab haka da kuma irin su Pijo, sannan da irin homa bamba wanda ake kaba-kaba da su ake aiki irin zuwa gari-gari. Kun ga wannan babban nasara ne wanda wasu ne daga cikin mutane, ko kuma in ce wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati suke ƙoƙarin kawo irin waɗannan sauye-sauye da kuma ƙoƙarin yadda suke rarraba wa mutane kayan abinci don dai a ci gaba da samun sauƙin irin halin da ita ƙasar ta tsinci kanta ta faɗa. To shi wannan abu da ya faru na matsin tattalin arzikin ƙasa, shin muna ganin me yake ɗaya daga cikin abin da ya kawo shi? Wasu masana tattalin arzikin ƙasa suna kallon hakan da cewa ya kamata a ce a sakin ma talaka mara ne, a buɗe boda kaya su ci gaba da shigowa daga ƙasashe da dama. Babu yanda za a yi ka ce kai ka rufe gidanka wai ka ce babu abin da zai shigo, kuma shi wannan abin da yake ciki da shi kaɗai za a amfana. Kuma bayan akwai kusatacciyar hanyar da kuke shigowa da naku iya ku kaɗai, su wa'innan ba a damu da su ba, duk abin da zai faru da su ya daɗe bai faru da su ba. To kun ga wannan ko don haka sai Allah ya iya jarabtan ku da wasu abubuwa da dama wanda za ku kasa samun natsuwa da kwanciyar hankali.